A daren jiya ne dala Amurka ta yi wani gagarumin karyewa yayin da ta zo har naira 1,130 tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wata gagarumar barazana. Hakan ta faru ne a daren jiya Laraba. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Arewa World News TV. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi wanda zai muku daɗi da kuma farin ciki, domin kuwa na karyewar dala ne zuwa naira 1,130. A daren jiya Laraba ne da misalin ƙarfe 9:30 dala Amurka ta yi wani gagarumin saukowa yayin da ta tashi daga 1,600 da 700 da 750 zuwa naira 1,439, daga bisani ma har ta sauko zuwa naira 1,130. Babu shakka wannan abu ne da ya matuƙar ba wa mutane mamaki, domin kuwa ba a taɓa tunanin dala za ta sauko haka ba. Duba da irin wahalar da al'ummar Najeriya suke sha, ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi barazanar rufe harkokin kirifto, yayin da babban kamfanin Binance ya musanta cewar shi fa duk wannan abu ba shi da alaƙa da shi na tashin dala. Shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya alaƙanta tashin dalar ne da waɗannan harkoki na kirifto, domin kuwa ya ce su suke ƙara kambaba dalar har ta kai ga al'ummar ƙasar Najeriya suna shan wahala. Ya yi barazanar dakatar da harkokin kirifto ɗin ne, daga bisani sai kuma gashi dalar ta yi wani gagarumin saukowa wanda ya jijjiga mutane, domin kuwa ba a taɓa tunanin za ta gangaro zuwa haka ba. Babu shakka saboda wannan tashi da dala ta dinga yi ya yi matuƙar jefa al'ummar ƙasar Najeriya cikin mawuyacin hali, yayin da al'ummar Najeriya ke cikin matsi na yunwa da kuma rashin abin da za su ba wa iyalansu. Duk abin da ka je siya a yau ba shi kake zuwa ka siya gobe ba, domin kuwa sai ka samu bambancin kuɗi, domin kuwa za a ce ma dala ce ta ƙara tashi, kana kuma duk wani abu da za a yi ana ba da lissafin sa ne da dala. Wannan dalili ne yasa al'ummar ƙasar Najeriya suke shan matuƙar wahala har ta kai ga wasu sun fara zanga-zanga da bijirewa umarnin gwamnati. Bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nazari, sai ya gano cewar waɗannan harkoki na kirifto da babban kamfanin Binance su ne suke ƙara sa ta dalar take tashi. Dalilin da ya sa ya gargaɗe su, ya gargaɗe su, amma kuma sun ƙi biyayya ga abin da ya so, shine ya barazana cewar to tabbas zai rufe harkokin kirifto a ƙasar Najeriya baki ɗaya, tunda suna neman su jefa ƙasar cikin bala'i. A baya kamfanin Binance ya musanta zargin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mai, daga bisani kuma sai gashi da ya barazanar rufe harkokin kirifton, sai gashi rana ɗaya dalar ta sauko kimanin naira 1,130, wanda ana tunanin nan gaba ma dalar za ta ƙara saukowa, domin ko shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗe su cewar in dai har dala ba ta yi sauƙin da talaka zai ji daɗin rayuwa ba, to ba zai taɓa barin harkokin kirifto ba. Wannan abun al'ajabi da aka tashi da shi ya yi matuƙar yi wa talaka daɗi, domin kuwa sun fara yaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan jajircewar da ya nuna akan damuwar talakawa. Talakawa sun yi matuƙar jin daɗi, domin kuwa sun ce in dai har dala za ta ci gaba da saukowa, to babu shakka rayuwa za ta yi sauƙi, saboda tashin dalar ne ke sa komai yake ƙara yin tsada. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin ci gaban labarin da kuma wasu zafafan labaran. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.